Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ba abin mamaki ba ne idan kin ɗauki Safara'u kin tausaya mata, haka zalika kin ɗau jali kin bata, duk da dai mu kin san mu ma muna da buƙatar hakan, amma baki ɗauka kin bamu ba. Ko da ko firar da kike yi da jaruman masana'antar Kano har yanzu ban ji an ce wance zo ba. Ko da dai dama ni wannan ɗin ba a gabana yake ba. Martanin Murja Ibrahim ya TikTok akan jaruma Hadiza Aliyu Gabon, duba da irin tagomashin da ta ɗauka ta yi wa Safara'u kwana 90, wanda ake ganin cewa tallafi ne babba wanda yakan iya riƙe mutum na tsawon wani lokaci, wanda kuma idan har mutum ya lura ya kuma san me yake yi, wannan tallafin shine nan tallafin da zai taimaki rayuwarsa. Daga bisani dai Safara'u ta fito ta roƙi yafiya akan abubuwan da take yi, haka zalika ta ce ta yi alƙawari ta daina batsa kuma ta daina fitsara, wanda har mutane za su gani su ce Allah wadai kotar. Wanda idan kun tuna ba ku manta ba, a kwanakin baya jarumar Safara'u ta yi abubuwa da dama waɗanda suka haura ƙa'ida, haka zalika suka wuce tunanin mutane, wanda ake ganin cewa kamar dai yarinyar da ta taso a musulunci kuma ta taso da iyayenta musulmi ne, kuma a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma mu nan arewa, lalle babu shakka bai dace ta yi wannan abu ba. Wannan abu ya yi matuƙar ba mutane mamaki abubuwan da ta yi a baya, sai dai a wannan karo kuma ta fito ta roƙi alfarma har an mata wannan tagomashi. To amma menene dalilin da ya sa Murja ita kuma take wannan maganganu? Mutane da dama sun fito sun fassara Murja a dangane da waɗannan kalamai da ta yi zafafa a dangane da jaruma Hadiza Aliyu Gabon da kuma ita kanta wannan jaruma, ita ma jarumar masana'antar Kannywood ɗin, ko kuma mu ce jarumar Arewa 24 a da, wato Safara'u. Mun san da cewa Murja ƙawar Safara'u ce ta aljihu, haka zalika a lokacin da su Mustapha Foto suke ƙawancen ma ya fi ƙulluwa, duba da irin gudunmuwar da aka ba wa Murjan, haka zalika ita ma ta ba su wajen ganin cewa ta daɗa tallata su a manhajar ta TikTok, wanda ake ganin cewa idan dai har mutum ya shiga hannun Murja ko kuma ya shiga bakin Murja, to shikenan fa ya gama sanuwa a duniya. Yayin da wannan ɗin ya faru, shikenan ita kuma Murja ta je ta tare a wajen su Mustapha Foto har ta waƙar ta ya ga ya gamen. Wannan ƙawance ne tsakaninta da Safara'u, wanda har ta dawo nan Safara'un kuma ta ƙara rakota aka yi ta cin uwar sabada, in ji Murjas. Yayin da yanzu haka wannan al'amari ya faru da Safara'u, maimakon Murja ta fito ta nuna farin ciki sai ta faɗi waɗannan maganganu. Amma mutane da dama suna fassara maganar Murja Ibrahim ya TikTok cewa lalle babu shakka Murja kawai tana so ita ma ta yi maganganu ne waɗanda suke na raha, amma ba ta yi bane wai don saboda ɓacin rai, dama Murja haka take. Amma kuma waɗansu mutanen suna hangen cewa Murja ba komai bane yasa ta fito ta yi waɗannan maganganu in bacin hasada da baƙin ciki da kuma ƙyashi da ganin cewa kawai kai kaɗai kake so ka riƙa cin karenka ba babbaka, kai kaɗai kake so ka samu ba tare da wani naka ya samu ba. Wannan alamu ne na hasada, Murja bai kamata ki haka ba. Waɗanda waɗansu mutanen kuma suke ganin cewa kamar Murja abu ne nata na raha wanda dama ta saba, wanda kuma daga bisani ma ta fito tewa Hadiza Aliyu Gabon ɗin godiya da jinjina, wanda ba ita kaɗai ba, musamman ma jaruman TikTok ƙwarai da gaske sun fito sun nuna godiyarsu da kuma jinjina a bisa wannan al'amari da ya faru na wajen ganin cewa an kyautata wa jarumar Safara'u, wanda yanzu haka nadamar tata ta amfani ta, wanda muke ganin cewa ba ma Hadiza Aliyu Gabon kaɗai ba, jaruman Kannywood ɗin suna da niyyar taimaka mata. Amma dai za mu ga me zai faru. Shin Safara'u za a ci gaba da ɗaukar ta ana saka ta a fina-finai ne ko kuma ta zo ƙarshe sai dai kawai a bata jali ta je ta ci gaba da sana'a? To ba mu dai san me yake faruwa ba. Masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, sannan wajen ganin cewa ko menene yake faruwa mun kawo muku kuma kun san da shi na cikin masana'antar Kano, da haka zalika wajen masana'antar Kano menene a zuciyar Murja don jin ci gaba da wannan bayani, menene kuma abin da ya sa mutane suke son taimakawa Safara'un bayan da cewa ga abubuwan da ta aikata wa jaruman masana'antar Kano din. Shin suna godiya da nadama da ta ne ko kuma menene dalili? Za a ɗauke ta a ci gaba da sa ta a fim ɗin ko kuma a'a? Domin share wannan tantama da kuma waɗannan tunanannuka da za su zo muku a zuciyarku, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu masu sauraron mu na yau da kullum. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraro na yau da kullum.